Ya ƙaunar ɗan Amina da Abdullahi, wato shugaba jagaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'ar Allah ya kashe mu da ƙaunarsa kuma cikin zarafinsa, amin. Barkanmu da ƙara haɗuwa da juna ta cikin wannan shiri mai tarin albarka na rahotonmu na mako, sati na 22, wanda muke ƙoƙarin kawo muku sahihan labarai har ma da rahotanni, amma waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga muhimman kanun labaran a wannan mako kamar haka. Sarkin sha'iran Jama'atu na jihar Kano zai fara rangadi. Tawagar shugaban Jama'atu na jihar Kano sun kai ziyara garin Kabo. Muna ɗauke da cikakken bayani akan aikin shugaban sayin shirye-shirye na Jama'atu Media and Publication. Wasu daga kanun labaran da za mu kawo muku kenan a wannan mako. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin wanda Nazifi Nasidi Ɗanbatta ke shiryawa da kuma tsara shirin. Abubakar na ɗa Kabo zan karanto a wannan rana ta Lahadi, 4 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 26 ga watan Oktoba 2025. Sarkin sha'iran Jama'atu na jihar Kano, wato Alhaji Ibrahim Autan Sidi, zai fara zagayen rangaji zuwa ƙananan hukumomin da ke jihar Kano guda 44. Sarkin ya bayyana hakan ne lokacin da suke tattaunawa da wakilinmu, wato Nazifi na Sidi Ɗanbatta.
Nan gaba kaɗan ba da jimawa ba, ta hanyar akwai zagayen rangadi da za mu fara shi insha Allah 4 ga sabon wata mai kamawa zuwa local government ɗinmu na jihar Kano. Sannan kuma mun dawo meeting ɗinmu da muke yi da official ɗinmu na state wannan Talata da ta gabata, physical meeting namu kenan. Sannan online meeting namu da muke gabatarwa shi ma mun fara gabatar da shi, wato dai gudanarwar mu baya ga hutun ayyam Muhammad ya takuta da aka yi, to kuma insha Allah office ɗin ya kama aiki na in ka'in bina'in.
A ƙarshe ya yi kira ga dukkan sarakunan sha'irai na ƙananan hukumomin akan su ƙara ƙoƙari da jajircewa cikin ayyukansu.
Da haka muna kira ga kowane office namu na local government da kowa ya ci gaba da ya koma kan bakin aikinsa yadda ya kamata. Kuma insha Allah muna shirye-shiryen buɗe, wato buɗe sayar da form in Allah da nan ba da jimawa ba za a ji sanarwar mu. Duk wanda yake da buƙatar insha Allah ya zo ya rijista da mu a wanda Kano State, to ƙofa abu da take. Ina maka fatan alkhairi, Allah ba mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Jawabin sarkin sha'irai na jihar Kano kenan, wato Alhaji Ibrahim Autan Sidi. Tawagar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugabanta, wato Malam Murtala Sidi Ahmad, sun kai ziyara garin Kabo. Mun samu wannan labari daga ɗan uwa abokin aiki kuma shugaban Jama'atu Media na Kabo, sannan maji daɗin media na jihar Kano, wato Muhammad Sani, inda ya kara da cewa tawagar sun je garin Kabo ranar Litinin ɗin da ta gabata, 20 ga watan 10 2025, kuma ziyarar ta ba da ma'ana sosai, sannan an ji daɗin ta domin an sada zumunci kuma an tattauna akan yadda wannan tafiya za ta ƙara samun haɗin kai da ci gaba. A cikin tawagar har da Alhaji Salisu Dil. A ƙarshe shugaban Jama'atu na Kabo, wato Malam Suraja Haruna, ya yi godiya da kuma jinjina akan wannan ziyara da aka kai musu. Farkon waɗanda za su shiga wuta malamai ne idan suka zama masu ɓoye gaskiya da kuma yi wa ƙarya ado. Wannan bayani ya fito daga bakin Imamu Babu Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo lokacin gabatar da karatun Umdatul Ahkam.
Farkon shiga wuta ma 'yan malamai ne ai. Haka yake ai. Saboda me? Saboda rimtsi ido gabarin gaskiya. Shi sa da Annabi ya ce al ulama'u umana'ur rusul. Malamai aminan manzanni ne. Malam yukhalidu sultana, matuƙar bisu dakata masu mulki ba, wa dakhilud duniya, bisu shagaltu da bin duniya ba. Fa in khalidu sultana wa dakhilud duniya, idan ka gansu sun cuɗanya da masu mulki, sun shiga lamarin duniya, sun bar gaskiya, ana yi mata fenti, ana yi mata tawili, to faqad khanur rusul, haƙiƙa sun ha'inci manzanni. Sun Allah ce inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son maha'inta, sai ce fa hazaruhum, ka guje su.
Allah ya sa mu cikin masu gane gaskiya da kuma binta, amin. A ranar Juma'ar Gabata ne aka yi ɗaurin aure na 'yar gidan Shehu Haske, wato Maryam, da kuma angonta Kabiru, ɗaya daga cikin ɗaliban Baba Sidi. An yi wannan ɗaurin aure a gidan Baba Sharif Sani Jambulo a unguwar Kabuga Jambulo First Gate. Sannan duka a ranar dai aka yi raɗin suna na 'yar gidan Alhaji Yakubu na Sidi mai posta. An raɗa wa 'yar suna Maryam, lakabinta Shafi'a. Muna fatan Allah ya sanya alkhairi a wannan aure kuma ya sanya wa jaririyar albarka, amin. Kafin mu je ga kashi na ƙarshe na shirin, mu ɗan shakata da wannan faifai tare da Alhaji Buhari na Sidi Wudil.
Taimake ni dan Annabi kada yan gaji ta yassaran abin na faɗa masu ji su ji. Yabo a yanzu zan yi wa Sayyidi Ali. Allah ka taimaka kar ka bari in lankwashe da yarda Rabbana yau ni ma in yo da she da she na masu ƙaunar annabin kyankyashe buri a san sharifai 'ya'yan Imam Ali. Allah dubin salati ƙara wa shugaba wannan da mursalai ba su kai dan wurinsa ba. Uwa ba za ta yi komai martabarsa ba, shine uba ga Fadima matar Imam Ali. Da sallama na zo muku tushen matsarkaka, da gaisuwa ta ban girma za mu harraka. Hassan Husaini ga bako har da yar jaka, bimini tallafi dan daraja na daraja na Aliya. Na ce idan da tsoka mai zan yi da kashi, miji gana na Fadima waye ya kai shi, ko ba ga ilimin annaba ka kira shi shi maza maza sai sirki ga munzari. Imamu na Ali, Imamu na Ali, Imamu na Ali, wanga nabiyan ka ba.
Malam Buhari, Allah ya ƙara basira, amin. Kafin mu je ga kashin ƙarshe na shirin, ga wata sanarwa. Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ‘yar kasuwa Sarkin Yaƙi Kwamiti ƙarƙashin jagorancin Imamu Jazuliya Sayyadi Lunkwi tana gayyatar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa taron maulidin da aka saba gabatarwa duk shekara karo na 16. A wannan shekara za a gabatar da taron kamar haka. Rana yau Lahadi, lokaci ƙarfe 9 na dare zuwa wayewar gari. Wurin taro Gobirawa 'yar kasuwa, ƙofar gidan Ibrahim Rice, kusa da masallaci da taransifoma. Mai gayyata Abdul Nasiri, mataimakin shugaban midiya na jihar Kano. Yanzu kuma za ku saurari bayani akan aikin sashin shirye-shirye da kuma ɗare-ɗare na Jama'atu Media and Publication daga bakin shugaban sashin, wato Ibrahim Nasiri Gombe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Musa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina muku fatan alkhairi da kuma fatan tabbata cikin wannan zarafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna na Riyal Ibrahim Nasidi, dan jaridan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi wa kowa fatan alkhairi kuma fatan Allah ya ba mu sabati wannan gudabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, office din program organizer ya samu nasarori da dama kuma an cimma ayyuka masu yawan gaske da sakamakon haɗin kai da ƴan uwa suke bayarwa da kuma jajircewan aiki. Muna fata Allah ya riƙa mana akan wannan aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin yanzu mun cimma nasarori da dama, musamman yin ayyukan ayyamul muhammadiyya da takuta a cikin nasara da sauran abubuwa da muka saba yi na ayyukan yau da kullum. Alhamdulillah, yanzu muna ƙoƙarin fito da sabon ayyuka domin ƙara farfaɗo da media, musamman a guraren da ta yi shiru, da kuma fito da sabon ayyuka da za su ƙara fito da manufofi da ƙudurori na Jama'atu Ahbabu Rasulillah. Muna godiya sosai, Allah ya saka da khairan. Sunana Riyal Ibrahim Nasidi.
Allah ya ƙara taimakawa kuma ya ƙara basira da kuma luɗufi cikin wannan aiki, amin summa amin. Ga kuma saƙon babban kwamanda na 'yan agaji na Jama'atu na jihar Kano, wato Malam Yahaya Muhammad Goron Dutse, akan ci gaba da aikin tantance kwamandojin ƙananan hukumomi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Yahaya Muhammad Ibrahim, Commander Kano State, General Security. Sakamakon dakatar da update da muka yi na ɓangaren GAT, to yanzu insha Allah dama mun ce bayan Takutaha za mu dawo mu ci gaba da update na kowane local government wanda ba su rijista ba. Da haka yanzu insha Allah ƙofa abu da take da duk wanda suka san ba su yi updating ba, to muna nan muna sauraron su daga nan zuwa kowane irin lokaci insha Allah suka shigo, muna buƙatar za su zo su take su zo su yi updating. Da haka mun ba kowa dama yanzu wanda aka dakatar da su ba su yi updating ba, ko in ce wanda aka dakatar da su sakamakon updating da ba su yi ba, yanzu insha Allah ƙofa abu da take, duk wanda zai shigo, kamar da yadda aka sani, ga number ta nan 07035024807, wanda suke so su kira lokacin da za su shigo, to sai su sanar da mu ga lokacin da za su shigo don sabunta rijistar su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jawabin Malam Yahaya kenan. Masu sauraro, ai mana afuwa saboda yanayin lokaci ba za mu samu damar karanto saƙonninku ba sai zuwa wani satin insha Allahu. Yanzu Kuma za mu je ga ɓangaren hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Hamisu Sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake ɗauko hadisin daga littafin Tuhfatul Jambalawiya wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
عن ابن مسعود رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما رجل آتاه الله علما فكتمه ألجمه الله يوم القيامة بلجام من نار. أخرجه السيوطي في جامع المسانيد والمراسيل. An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ayyuma rajulin atahu Allahu ilman, duk mutumin da Allah ya bashi wani ilimi, fakatamahu, sai ya ɓoye shi, aljamahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai zargo shi ranar alƙiyama, bilijamin min narin, da linzamin wuta. Ma'anar wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa da waɗanda Allah ya ba su wani ilimi na musamman wanda zai amfani al'umma, amma sai suka ɓoye ba tare da sun sanar da al'umma ba. Hakika shi ilimi mafita ce, shi ilimi hanya ce, kuma ilimi tsani ne wanda idan aka bi shi za a samu warwarewar matsaloli masu tarin yawa. Kuma manufar Allah ga al'umma shine a fita daga matsala, kada a ci gaba da zama a cikin matsala. Idan aka samu mai ilimi wanda ya san mafita, wanda ya san hanyoyin da za a bi a warware matsalolin al'umma, to da zarar ya koyar da wannan baiwa da Allah ya bashi, to sai kaga al'umma da yawa sun warware, sun samu mafita. Amma a madadin haka, yayin da aka samu mai ilimi wanda ya san wani abu wanda in ya sanar za a warware, za a samu warwarar matsaloli, sai ya ɓoye, to Allah zai zargo shi ranar alƙiyama da linzamin wuta. Wannan hadisi yana jan kunne ga ma'abota baiwa da ma'abota ilimi waɗanda suke ɓoyewa. Allah ya ba mu ikon sanar da al'umma abin da muka sani domin amfaninsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sayyadi, muna godiya, Allah ya saka da khairan, amin. Kafin mu yi sallama, ga sanarwar wasu majalisai wanda Baba Sidi zai gabatar a wannan sati kamar haka. Majalisin farko yau Lahadi a garin Daka Tsalle, mazaɓar Tattarawa, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano. Majalisi na biyu ranar Laraba mai zuwa a unguwar Kwana Hudu da ke garin Kano. Majalisi na uku ranar Asabar a unguwar Bacirawa, Kwanar Madugu, gaba da gidan ɗan gaske. Waɗannan su ne majalisan da Baba Sidi zai gabatar insha Allahu. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Da haka kuma muka zo ƙarshen shirin na wannan mako, kuma za ku iya kallon cikakken shirin da ma na baya a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio. A madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki baki ɗaya, Nazifi Nasiri Ɗan Batta shine wanda yake shiryawa da kuma tsara shirin kamar yadda kuke saurara. Abubakar na ɗa Kabo da na karanto nake cewa ma'asalam. Allah ya ɗauki rayuwar mu cikin hidimar ma'aikin ma'aika sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin.